Jama'a, assalamu alaikum. A cikin wannan bidiyo za mu yi muku bayani ne mai matuƙar muhimmanci a game da abin da ake kira PancakeSwap. Kusan dukkanin wanda yake harkar cryptocurrency yana yawan mu'amala da wannan shafi da ake kira PancakeSwap. Sai dai mutane da yawa, musamman sababbi a harkar cryptocurrency, suna yawan tambaya akan wai menene ainihin shi wannan PancakeSwap ɗin. Wasu sukan tambaya su ce a ina za su ɗauko application na PancakeSwap ɗin, ko kuma yaya ake amfani da PancakeSwap, ko kuma menene ma PancakeSwap. To, a cikin wannan bidiyo za mu nuna muku, wato za mu yi muhimman bayanai a game da wannan PancakeSwap ɗin. Za mu duba menene amfaninta, menene ma'anarta, me yasa aka samar da ita, sannan kuma amfanin me take, sannan kuma yaya za mu yi amfani da ita. To, kamar yadda kuka sani, su coins suna nan kala-kala ne. Yanzu haka muna da coins kimanin guda fiye da 10,000, kuma kullum ta Allah ƙaruwa suke waɗannan coins ɗin. Misali, kamar a watanni 3 da suka wuce, manhajar Coin Live Watch da kuma shafin Business Insider da kuma CoinDesk da Cointelegraph sun rawaito duka cewar akwai coins da token kimanin guda 8,500 ne a faɗin duniya. Kama daga waɗanda ake amfani da su akai-akai da kuma waɗanda an dai san su sun ɗan fara aiki kuma daga baya suka zo suka yi sanyi, mutane da yawa suka watsar da su saboda dalilai da yawa. To amma a yanzu haka maganar da ake, ƙasa da shekara ɗaya bayan fitar da wancan bayani, an tabbatar da cewar tsakanin coins da token akwai fiye da guda 10,000. Kaga an samu ƙarin fiye da guda 2,000 kenan. To, za mu ɗan yi bayani taƙaitacce a game da bambanci tsakanin coin da token. In an ce coin, ana nufin coins waɗanda suke a kan blockchain tasu ta kansu. Blockchain shine ainihin mazauna ko kuma maraya ko kuma matattara ta coin. A nan ne ɗabi'ar cryptocurrency ɗin take na abin da ya shafi tura shi da karɓar shi da security shi da kuma kasancewarsa payment gateway mai matuƙar tsaro. To, kamfanunuwa sukan samar da blockchain tasu ta kansu, sai kuma su samar da coin. To, duk wani kamfani idan ya samar da blockchain ya kuma samar da coin ɗinsa a kan wannan blockchain ɗin, to coin ɗin nan ya kasance coin ne. Yauwa, to duk kuma wani coin da aka zo aka yi amfani da wannan blockchain ɗin aka yi shi, aka ƙirƙire shi, aka ɗora shi a kanta, aka ba shi ɗabi'u na wannan blockchain ɗin, to ya kasance mai token ne da yake a ƙarƙashin wannan blockchain ɗin. Wannan shine bambancin su. Token su ne coins ɗin da suke ba su da blockchain tasu ta kansu, suna kan blockchain ɗin wasu coin ɗin ne, wasu coin ɗin ne. Su kuma coin su ne manya waɗanda suke da blockchain ɗinsu tasu ta kansu. To, kasancewar misali akwai abin da ake cewa BEP20 da kuma BEP2, wato Binance kenan. Duka waɗannan blockchain ne na Binance. To, duk wani coin da aka ƙirƙiro shi a ƙarƙashin BEP20, wato a ƙarƙashin blockchain na Binance, to ya kasance shine ake kira BEP20, kuma duk wata harƙalla da za a yi da shi dole ne sai an yi amfani da coin ɗin Binance a matsayin abin da ake kira gas fee. Kama daga wajen siyan shi da kuma wajen maganar tura shi zuwa wani waje. Amfanin dalilin kenan da ya sa kamfanunuwa suke yin blockchain sai kuma su bayar da dama cewar mutane su zo su ringa amfani da blockchain ɗinsu. Ba kowa ba ne zai iya gina blockchain tashi ta kansa saboda tana buƙatar kashe kuɗi da kuma maintenance da wasu muhimman abubuwa. Don haka sai wasu kamfanunuwan sai suke gina blockchain ɗin. In suka gina blockchain ɗin, sai su bar ta a matsayin open source.
Masana kwamfuta sun san me ake nufi da open source. Shine wani abu wanda kowa ma zai iya shiga ciki ya ba da gudunmawarsa ko kuma ya ƙirƙiri wani fasaha nashi a cikin wannan abun. To menene yasa suke bari? Saboda idan ka ƙirƙiri blockchain, dole zai zama kana da coin naka na kanka, wanda duk wata mu'amala da za a ringa yi ta kuɗi akan wannan blockchain ɗin, za a ringa yi ne da wannan coin ɗin naka. To don haka adadin yawan coins ɗin da aka zo aka ƙirƙira akan blockchain ɗinka, adadin yawan hada-hadar da za a ringa yi da coin ɗinka, kuma adadin darajar da coin ɗinka zai dinga yi kenan. To don haka sai suke bayar da wannan damar. To dalilin da ya sa kuma aka samar da PancakeSwap shine domin ta zama wani bigire ne, wani waje ne da masu ƙirƙiro coin, kamfanonuwan da suke ƙirƙiro coin a ƙarƙashin blockchain na Binance, kai tsaye za su iya siyar da coin ɗinsu ga masu buƙata. Za su iya siyar da coin ɗinsu ga masu buƙata a nan take ta ƙarƙashin me? Ta ƙarƙashin PancakeSwap. Sannan kuma dole ne za a yi amfani da Smart Chain BNB, wato BNB ɗin kamfanin Smart Chain, ko kuma in ce kamfanin Binance, wajen siyan wannan sabon token ɗin, abin da yake ba su riba. Misali, idan su kamfanonuwan da suke ƙirƙiro coin ɗin na BEP20 in suka ɗora a cikin PancakeSwap, to shi ne ake kira adding liquidity. Shi ma adding liquidity wani abu ne daban wanda mun yi bayanin shi a cikin website ɗinmu. So saboda haka idan masu waɗanda suka ƙirƙiro token ɗin suka saka, to duk wanda zai siya, zai siya da BNB ne na Binance. Idan zai siyo BNB na Binance, sai ya zo ya musanya shi, sai ya bayar da shi ya karɓo wancan coin ɗin. A lokacin da ka siyo wannan coin ɗin na Binance domin ka zo ka sayi wannan sabon token ɗin ta cikin PancakeSwap, kamfanin Binance sun ƙaru da kai. Sannan idan ka zo ka siya ma, za su caje ka a lokacin siyan, sannan kuma siyan ma kuma ka ga ka siya da wannan Smart Chain BNB ɗin nasu. Sannan shi kankin kansa wancan kamfanin da yake bayar da token ɗin, kaga yana bayar da nashi, yana ƙasƙantar da nashi, yana ɗaga nasu. To wannan shine dalili. Da haka ita PancakeSwap an samar da ita domin mutane su samu damar siyan coin ɗin da aka ƙirƙiro shi a kan Smart Chain na Binance nan take. Kamfanin da ya ƙirƙiro coin yana adding liquidity, yana saka shi a PancakeSwap, zai ba da damar cewar a zo a siya da PancakeSwap. Yayin da kuke siya, to coin ɗin da kuke bayarwa ana ba ku wannan yana tafiya wajen shi kamfanin da ya ƙirƙiro da wannan sabon token ɗin ne, amma ba duka suke samu ba. Binance suna ɗiban wani kaso daga ciki. To wannan shine dalilin da ya sa kuma dukkanin waɗansu su Tron su ma duk suna da nasu, su Ethereum duk suna da nasu. In ka shiga cikin inda waɗannan da apps ɗin yake nan inda na zagaye, za ku ga cewar akwai su da yawa blockchain decentralized exchanges ɗin su ake kira decentralized exchanges, duk ga su nan. Akwai su SushiSwap ga su nan, akwai su Uniswap, akwai su Venus, akwai ga su nan dai, wasu na Ethereum ne, wasu na Waves, wasu na Tron ne, wasu na duk dai ga su nan dai suna nan kala kala. Kowacce da irin coin ɗin da ake shiga ciki a siyo. Kuma a cikin nan ɗin, cikin nan ɓangaren na the apps, wato decentralized apps ko kuma decentralized exchanges ɗin wanda Binance ta wanda Trust Wallet ta samar, ba wai iya wato PancakeSwap kaɗai ake shiga ba, ko kuma iya coin ɗin PancakeSwap kawai ake shiga a siyo ba. Misali, ga wannan Uniswap, za ka shiga domin yin musayar coin ɗin da yake shi kuma wannan a ƙarƙashin Ethereum yake da sauransu. Saboda haka wannan shine dalilin da ya sa aka samar da irin su PancakeSwap. So yanzu abu na gaba shine kai tsaye za mu duba mu ga yaya ake amfani da PancakeSwap. Abu na farko, ba a shiga PancakeSwap a samu damar yin siyayyar coin ɗin da yake a BEP20, dole sai ka mallaki wannan coin ɗin da farko. Sai ya zama na cewar Kana da BNB a cikin wallet ɗinka, sannan kuma ka zo ka yi haka, ka juya shi, ka mai da shi ya koma Smart Chain. Bari ku ga inda na danna. Misali nan inda na zagaye ɗin nan, in ya kasance kana da BNB, ma'ana ka sai BNB a Binance ko a Roqqu. Wani ya yi tambaya cewar lallai lallai ne sai dai ka sai BNB a Binance tukun ka turo shi nan idan kana so ka yi swapping. To ko daga ina ne, ko a ƙasa za ka tono BNB, babu ruwansu, za ka iya turo shi zai zo nan kuma za ka yi musaya da shi a baka Smart Chain. To yayin da ka sai BNB ko a ina ne, ka ɗauki wallet address ɗinka ka kai ka turo ya zo nan, to kawai kana zuwa sai ka yi haka, sai ka danna inda na zagaye ɗin nan da ja more. Kana danna more ɗin nan zai nuna maka haka. Idan ya nuna maka haka sai ka shigo nan, mun sha yin bayani inda aka rubuta swap to Smart Chain, sai ka yi clicking a kai. Kana dannawa zai nuno maka haka. To idan ya nuno maka haka, wasu sai su yi ta mamaki cewar ya aka yi sun shigo nan ɗin kuma suna da BNB amma ya ƙi ya juya, ya ƙi, an ƙi karɓar shi a ba su Smart Chain ɗin. To abin da yake faruwa a nan shine nan ga inda aka yi wasu wani irin percentage haka. Ga shi nan akwai 25%, akwai 50, akwai 75, akwai 30. To da zarar ka shigo, idan ka san coin ɗinka ba mai mugun yawa ba ne, to kawai abin da za ka yi shine sai ka danna wannan 75% ɗin. Idan ka danna 75% ɗin nan sai ka saka amount ɗin. Misali farko dai abin da za ka yi in ka shiga nan, kana shiga haka, to sai ka danna 75% ɗin nan inda na zagaye ɗazu nan haka. Bayan ka sa abun a nan kamar za ka rubuta amount ɗin, to ka sa 75%, ka ga sun ɗebo maka daidai abun da suka san zai yiwu. Amma in ka sa 100% ba lallai yayi ba, saboda ba lallai a ce coin ɗin naka ya kai haka ba. 100% 1 BNB, 1 BNB shine 100%. So don haka kana mai da shi haka ka sa 75% ka danna swap, to idan ya kai amount ɗinka za ka danna kawai sai ya ce maka successfully swap. Kana fitowa nan sai ka ga Smart Chain ɗinka ya koma, BNB ɗinka ya koma ya zama Smart Chain. To kana samun Smart Chain me za ka yi abu na gaba? Kawai sai ka shigo cikin inda aka rubuta the apps. Bari in zagaye shi ku gani. Gashi nan ƙasa, gashi nan the apps, sai ka shiga. Kana shiga sai ka nemi PancakeSwap gata. Kana neman PancakeSwap gashi. Sai ka ɗan jira zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan, to me za ka yi a nan? Abin da za ka yi a nan kawai sai ka danna inda aka rubuta select currency nan ɗin nan. Ma'ana ka ga a nan sama ya nuna BNB za ka bayar. Gashi za ka ba da BNB shine wannan, gashi ya kallo nan. Nan kuma select currency, ma'ana ka zaɓi kuɗin da kake so a baka. Wanda za ka ba da BNB a baka. Sai ka yi clicking a kai. Kana yin clicking a kai nan wajen inda aka rubuta searching ɗin nan, sai ka saka contract address na wannan coin ɗin. Dama kana da contract address ɗinsa sai ka saka. Kana saka contract address ɗinsa zai fito. Misali yanzu bari mu je mu ɗauko contract address na bari mu je mu ɗauko contract address na wannan token ɗin. Ko wani token misali mu ɗauko contract address na wannan token ɗin mai suna Elongate token. Gashi sai mu shiga. Duk wani token in kana neman contract address ɗinsa, kar ka damu kanka cewar wai sai wani ya baka ko ya gaya ma. Kawai ka rubuta sunan shi zai fito a BSC scan. Kawai sai ka shiga. Wannan shi ake cewa contract address nan ɗin nan, gashi nan contract address. Me za ka yi? Kawai sai ka danna nan inda na ɗan zagaye ɗin nan, nan ka duba inda na ɗan zagaye ɗin nan, nan za ka danna sai ka ga za ga ya rubuta maka copied, ma'ana ka kwafa. To sai ka dawo. Dama already ma ya zama na cewar ka riga kana da contract address ɗin ma, kar ka ce wai sai ka shigo nan tukun za ka je ka nemo contract address. Kawai sai ka yi haka. Kana ajiyewa zai fito, gashi nan ya fito.
Elongate, sai kai haka, sai kai clicking a kansa. To idan kai clicking a kan shi, matsalar da mutane suke samu wajen yin swapping a nan ita ce wani sa'in mutum sai ya ce wai bari zai tunda BNB ya san BNB zai bayar a bashi elongate ɗin, kawai sai ya kama rubuta amount ɗin BNB ɗin a nan. Wani sai ka ga ma ya yi haka, ya kawai ya sa 37222 waye waye haka. Sai ka ga an nuna masa amount mai mugun yawa a nan wajen, sai a nuna mai insufficient balance, ma'ana balance ɗinsa na BNB ba zai kai ba. To idan ma dai misali zai kai ɗin, misali ka ƙaddara ya sa irin, misali ya sa irin 0.00010 haka, zero haka. To idan ma misali ba zai yi ba, ba zai kai ba haka, to sai ka ga mutum kawai sai ya danna, sai ka ga yana nuna mai wani router waye waye ba zai yi ba, ya ƙi. To saboda haka abin da za ka yi, duk coin ɗin da kake so, kar ka rubuta amount ɗin shi a wajen BNB. Ka taho nan saitin inda sabon inda coin ɗin da kake so yake. Nan wajen ka rubuta amount ɗin guda nawa kake so. Idan misali wannan elongate ɗin kana son guda miliyan 1 ne, to ya fi sauƙi kawai ka zo ka rubuta miliyan ɗayar a nan. In ka rubuta miliyan ɗayar a nan, su da kansu za su daidaita maka amount ɗin a can wajen BNB ɗin, ko ba haka ba? Idan kuma misali BNB ɗin naka kana so ka siyi wannan token ɗin da duk BNB ɗin da kake da shi, duka BNB ɗin da kake da shi kake so ka bayar domin siyan wannan token ɗin, to kawai abin da za ka yi sai ka danna inda aka rubuta max ɗin nan haka, kawai za su fito maka da shi gaba ɗaya. Misali kana danna max ɗin nan haka zai nuna maka. Kana danna max ɗin nan zai nuna. To ban san me yasa bai nuna ba, amma a ƙa'ida ya kamata kana danna max ɗin nan to kawai automatically shi da kansa kawai ya nuna maka ainihin adadin coin ɗin da za ka iya samu. Misali ga balance ɗina nan na BNB. Idan ma da BNB ɗin kake so ka rubuta, misali ka gani balance ɗin Smart Chain BNB ɗina gaba ɗayansa gashi. To zan iya rubuta shi a nan ɗin tun da gashi ina kallonsa. Misali in yi haka, abin da nake da shi ina da 0.0, ina da 0.0084, 0.0084932. Gashi nan, gashi nan sun nuna min adadin guda miliyan nawa za su bani. Ga adadin nan. To kawai sai in yi me? Sai in danna swap. Ni na riga na siya. Tunda ni na riga na siya, yanzu bana buƙatar in sake siyan shi. Kawai na nuna muku ne, amma kai idan ka zo ya nuna maka haka, kawai kana danna swap in sha Allahu minti 1 zuwa minti 2 za ka ga abunka ya faɗo. Za su ɗan nuno maka wani rubutu haka, za ka yi a danna approve da waye da sauransu. Idan kuma ma bai yi ba, to sai ka dawo sai ka rage amount ɗin. Ma'ana wataƙila ka sa amount ɗin gabaki ɗaya ba ka bar abin da za su ɗan caje ka na ladan siya maka da za su yi ba ko kuma na ladan siyan da za ka yi. Sai ka dawo ka ɗan ƙara ragewa ka gani. In ka ƙara ragewa zai yi, kana danna swap shi kenan za ka ga coin ɗinka ya zo ya faɗo, ya zo ya faɗo nan. Amma bari ma tunda haka ne, bari kawai in nuna kai tsaye, bari in sake siya ku gani. Misali yanzu bari in nuna kamar zan siyi guda, bari in nuna kamar zan siyi guda miliyan 1 na shi wannan token ɗin kawai don ku ga ainihin abin da zai faru idan na siya. Gashi nan na yi adding ɗin shi elongate. Gashi nan. To misali sai in rubuta cewar ina son guda, bari in sa 500,000, biyu, uku, huɗu, biyar. Gashi nan na sa adadin guda 500,000 nake so. Ina danna swap. Gashi nan za ku gani ga rubutun da za su nuno min nan waye waye kaza kaza. Gashi nan za su ce mun confirm swap in tabbatar. Amma kai za su iya nuna maka wani rubutu a nan sai ka fara rubuta. Yauwa gashi nan accept ɗin nan. Gashi nan za su nuno maka nan. In suka nuno maka nan sai ka ce me? Sai ka danna accept ɗin. Ma'ana ka yarda cewar eh ba komai za ka siya. Kana danna accept ɗin nan shi kenan sai ka, kana danna accept haka sai ka zo ƙasa sai ka danna confirm swap. Zai ɗan yi winning haka, ya ɗan yi loading haka.
Kana ɗan jiran shi, kana ɗan jiran shi. To, gashi nan ya nuna. Kawai sai ka yi me? Sai ka danna approve idan za ka siya ɗin. Kana danna approve ɗin nan, nan inda aka rubuta approve, gashi nan, shikenan, za ka ga sun saka maka. To, na kawo muku hannun ne, ni ba zan siya ba don na riga na siye shi, kuma BNB ɗina akwai wani coin ɗin da nake so in siya, bana so ya ƙare min a yanzu haka. So don haka kawai kai kuma sai ka danna me? Approve ɗin nan. Kana danna approve, shikenan, za ka ga gabaki ɗaya kuɗinka ya faɗa cikin wallet ɗinka. Ina fatan an gane. So na yi cancel, ban siya ba domin dama na riga na siya ne. So wannan shine, da fatan an fahimta.